أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba, a duk lokacin da wani abu ya faru, mukan yi gabatar da muhabara a daidai wannan lokaci domin warware wasu shubuhohi ko matsaloli wadda suka tunkaro al'umma. A yau insha Allah ta'ala muna ɗauke da maudu'i mai taken sahabbai bakwai da suka yi inkari wa shugaba a fili. In ka isa ka kira su da khawarijawa. Allah ya sawaƙe. Ba wanda ya isa ya yi ishara ta yanke ta hanyar da cewa ba a yin inkari wa shugaba a fili. Tunda an samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu akwai wanda ya gabatar da irin wannan. To amma kamar yadda muka faɗa a jiya, abin na zuwa hasbal waqa'i, da cewa na ga wasu daga cikin masu irin wannan fahimtar sun fara risina. Akwai a da za ka ga maganganunsu suna yin ishara ne kawai mutum ya ce maka ba a inkari wa shugaba, yin inkari wa shugaba huruji ne. Alhalin constitution na ƙasarmu ta tabbatar da akwai adawa, balma wannan adawa ɗin ita ce gishirin zaman lafiyan demokuraɗiyya ɗin. To zai gwada maka babu adawa, kuma idan kai haka kayi huruji, kai ba kawarije ne. Da haka suke itilaki. Yanzu an fara samun wasu daga cikinsu sun fara yin magana akan cewa akwai matsaya, za ka yi a gaban shugaban ne ko za ka yi a bayan idanunsa. To amma da ai ba haka kuke faɗa ba, ina ishara ne akan cewa kawai babu inkarin alali. Allah ya ganar da mu. Saboda haka ku biyo ni domin jin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda bakwai waɗanda suka yi inkari wa shugaba a fili. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Karatu ne da za mu yi shi a cikin littattafai mabambanta juna. Za mu ciro karatu ne da za mu ciro shi cikin littattafai da yawa, saboda ba karatu da za ka same shi a dunkule a waje guda ba. Iyaka kawai sai dai talhisat da malamai na musulunci suka yi a kan wannan. Kamar mutum zai duba cikin Sahihul Bukhari, wato ainihin babi da ke magana akan aljihad wasair, wato ainihin a babi da ke magana kai babu la yu'addabu bi azabillah. Sannan kuma mutum zai duba wato sai Sunan Tirmizi a Kitabul Hudud, babi da ya zo akan ma a fil murtad. Da aka duba Kitabu Tib, wato ainihin da yake cikin Sahih Bukhari, babu tibbi kenan, babu dawa bi albanil ibli, babi da ya magana akan cewa kitabu, wato ainihin Kitabu Tibbi da yake magana akan babu dawa'i bi albanil ibli. Ka duba, za ka duba wannan babi. Kamar da na faɗa, karatu ne a wajeje daban-daban wanda malamai suka yi ƙoƙari wajen tattaro wasu daga ciki sakamakon bincike. Kazalika Da ka duba Sahihu Muslim, hadisan da suka zo wanda za mu karanta, kamar idan mutum ya duba Manasikul Hajj a cikin Abu Dawud, babu salati bi Mina, za mu yi ishara akan wannan silsilar hadisi sahiha. Sannan cikin Bukhari da Muslim, idan mutum ya duba wato ainihin babi da ya zo akan alhajj, kitabul Hajj kenan, babu tamattu'i wal iqrani wal ifradi bil Hajj. Wa'annan dukkaninsu hadisai ne wanda za mu yi ishara a kansu kuma mu kafa dalili da su a bisa hujja, yadda manzon Allah, yadda kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi inkari wa wasu daga cikin sahabbai. Sun yi inkari. Saboda haka inkari yayin da kace babu shi kuma duk wanda ya yi ya zama ba khawarije, to yana so ka fara duba wa'annan tukunna, suna cikin wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Allah ya datar da mu. Saboda haka ya ƴan uwa, kamar yadda a dazu da rana na yi posting din bidiyo na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, da yake bayani akan jawazu inkarul alani al sultan, sai dai yayi bayani akan hasbal waqa'i ne, idan aka samu inda adami wujudil mafsada, to ya halatta a yi wannan. Saboda haka ba daidai ba ne ka fito ka ce ba magabaci akan haka, ka fito ka tabbatar da ijma'u ahli sunna ne duka wannan. A'a, akwai waɗanda suke ganin cewa za a iya yi idan aka samu hasbar zurufi wal waqa'i. Allah ya samu dace. Saboda haka karatu muke yi ba zagi ba, saboda karatun aka koya mana, zaka kuma kowa na ba da abin da ya iya ne. Saboda haka sai ka saurara ka ji karatun, zagi kuma ka je ka yi. Fatanmu shine Allah ya shirye ka, Allah ya ɗaura mu kuma akan daidai. Sahabbai bakwai waɗanda suka yi inkarul alani ala sultan. Inkarul alani ala sultan. Bari mu fara da inkaru Ibnu Umar radiyallahu anhu ala Khalid bin Walid. Ibnu Umar, Abdullahi Ibn Umar kenan, radiyallahu anhu, yayi inkari wa Khalid bin Walid, kamar yadda Ibn Mas'udin yayi inkari wa Usman bin Affan, kamar yadda Abi Sa'id al-Khudri yayi inkari wa Muawiya bin Abi Sufyan, kamar yadda wato Aliyu yayi inkari wa Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Ibn Abbas yayi inkari wa Ali ibn Abi Talib, kamar yadda wato ainihin Hassan al-Basri, tabi'i kenan, Hassan al-Basri yayi inkari akan wa Anas bin Malik radiyallahu anhu. Duk wa'annan an yi inkari, an samu inkari akan wannan. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi inkari wa Marwan, sannan kaninta Abdurrahman yayi inkari wa Muawiya radiyallahu anhu. Duk ka biyo muka ji wannan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Inkaru Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ala Khalid bin Walid. Inkarin da Abdullahi bin Umar yayi wa Khalid bin Walid, sahabi na farko. A hadisi ingantacce, Salim ya rawaito hadisi yake faɗa wato ainihin an Salim an abihi an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, daga Salim daga babansa daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce ba'asan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid, ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid bin Walid ila bani wato ainihin Jazima, ya tura shi zuwa ga kabilan Bani Jazima. Fada'ahum ila islam, ya kira su zuwa ga musulunci. Falam yuhsinu ay yaqulu aslamna, ba su iya kyautata musulunci su je sun mika wuya wa Allah da manzonsa ba. Faja'alu yaquluna saba'ana saba'ana, da haka sai suka kasance suna cewa saba'ana saba'ana. Faja'ala Khalidun yaqtulu minhum wa ya'siru, sai gashi Khalid bin Walid yana kashe wasu a cikin su, wasu kuma yana mai da su bayi.
Wa dafa ila kulli rajulin minna asiran. Abdullahi bin Umar ya ce Khalid bin Walid a matsayin shi na kwamanda, jagora, shugaba da aka ɗaura a kanmu, ya ɗauki kowane wato ainihin a bawa guda ya ba ma kowanne a cikinmu. Hatta idza kana yawmun, har sai da aka wayi gari wata rana ta zo, amara Khalidun an yaqtula kulla rajulin minna asirahu. Khalid bin Walid sai umarni ma kowane mutum ɗaya a cikinmu ya je ya kashe wannan fursunan yaƙi da aka bashi. Faƙultu, Abdullahi bin Umar sai inkari ya ce, kaji, faƙultu, Abdullahi bin Umar ya faɗa wa shugabansa, ya faɗa wa kwamandansa. Abdullahi bin Umar sahabi ne, Khalid bin Walid sahabi ne, amma Abdullahi bin Umar ba kwamanda ba ne a wajen yaƙin. Da haka Abdullahi bin Umar ya ce, faƙultu, na ce, wallahi la aqtulu asiri, ya ce wallahi ni ba dan kashe wato ainihin bawan da aka bani ba, fursunan yaƙin da aka bani shi ba. Wala yaqtulu rajulun min ashabi asirahu, ya ce ɗaya daga cikin abokai na babu wanda zan bari ya kashe bene, ya kashe wato ainihin fursunan yaƙin sa. Hatta qadimna ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa zakarnahu, har sai mun zo mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mun bashi labari. Saboda haka farafa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu, a lokacin da aka zo aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari, sai ya daga hannunsa faƙala ya ce, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalidun marratayn. Ya ce Allah, ina neman ka tsari da abin da Khalid bin Walid ya aikata. Manzo Allah ya wannan addu'a sau biyu. Inkari, Abdullahi bin Umar yayi inkari mawa wa Khalid bin Walid a matsayinsa na komanda kuma jagoransa. Ka ce kwata-kwata ba a inkari wa shugaba, ka ce ba kidan Ahlus sunna ba ne, duk wanda ya haka ba kawarije ne. To Abdullahi bin Umar ka isa ka ce masa ba kawarije? Ko dan ka raina mutane? Ka isa ka kira Abdullahi bin Umar da suna ba kawarije? Kuma wannan kwamandansa ne, shugabansa ne a wannan lokacin. Saboda haka walam yunkirin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah ya ji ga abin da Abdullahi bin Umar an ɗaura masa shugaba, kwamanda, jagora a kansa shine Khalid bin Walid, amma ya masa inkari. Amma tattare da haka manzo Allah sallallahu alaihi bai yi inkari ala Ibn Umar ala inkarihi, bai yi inkari wa Abdullahi bin Umar akan yayi inkari wa kwamandansa ba, jagoransa ba. Wala hatta sifati inkarihi bil alani, kuma bai tuhume shi akan me yasa ka masa inkari a fili ba. Me yasa manzo Allah bai masa haka ba? Wa kanat mubadaratu Ibn Umar ila dhalika dar'ul mafsada. Iyaka ya kamata ka sani Abdullahi Ibn Umar yayi haka ne domin ya tunkuɗa fitina, dan ya tunkuɗa bala'i da wato ainihin qatl man la yastahiqqul qatl, kar ya kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba. Abdullahi Ibn Umar yayi inkari wa Khalid bin Walid a matsayinsa na kwamandansa, shugabansa a wajen yaƙi. Amma da aka zo manzo Allah bai ce masa dan me yasa kai haka ba, saboda akwai inkarul alani ala sultan. Ya halatta idan barna ta zo wacce ba za ta haifar da fitina ba, ka yi inkari ala sultan alaniyan. Wannan shine karatun da muke buƙata a gane shi, shine karatun da muke son mu biya wa Habib Abu Amal ya gane. Karatu ne wanda ake bukatan ka haɗa tsakanin ilmummukan, ka tattaro hadisan da fahimtar maganganu magabata na ƙwarai. Kana ta kiran mutane da suna khawarij, to su sahabban manzo Allah kai saka kira su da suna khawarij? Ka isa? In ka isa fito ka faɗa, tunda ka koyo rashin kunya da fitsara. Duk wanda bai tare da fahimtar ka to ba khawarije ne. To in ka isa fito ka faɗa. Ka ji sahabi na farko, sai mun karanta maka bakwai sahabban manzon Allah bakwai ka ji. Saboda haka ana inkari. Khalid bin Walid, Abdullahi bin Umar ya masa inkari.
Yawa, kuma manzo Allah bai ce masa dan me yasa kai haka ba. Yawa, wannan kenan. Ka ji sahabi na farko, mu zo na biyu. Abdullahi ibn Mas'udin yayi inkari wa Usman bin Affan radiyallahu anhu. Yawa, saboda haka inkaru Ibn Mas'udin ala Usman bin Affan, Abdullahi ibn Mas'udin yayi inkari wa Usman bin Affan. Saboda haka tafi hadisi ne ingantacce da ya zo, Abdullahi bin Abdurrahman bin Yazid ya rawaito hadisi yake cewa salla bina Usman bin Affan radiyallahu an, ya ce lalle Usman bin Affan ya mana yayi sallah tare da mu bimina amina arba'a raka'atin, inda ya raka'o'i guda huɗu. Faƙila zalika li Abdullahi bin Mas'udin, sai aka faɗi haka wa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Fastarja'a, a lokacin Abdullahi bin Mas'ud sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa qala, sai ya ce sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi Mina raka'atayn, na yi sallah tare da manzon Allah Amina raka'a biyu. Yawa, wa sallaitu ma Abi Bakarin As-Siddiq raka'ataini, na yi sallah tare da Abubakar As-Siddiq raka'a biyu. Wa sallaitu ma Umar raka'a raka'ataini, na yi sallah tare da Umar raka'a biyu shi ma na yi. Wato ainihin sai ya ce to ban san yaya aka yi Usman bin Affan ya yi sallah raka'a nawa? Raka'a huɗu ba. Saboda haka Abu Dawud ya kara da yake cewa Amash ya ce fa haddasani Muawiya bin Qurra an ashiyakhihi. Muawiya bin Qurra ya gaya mana lokacin da ya zo bayani akan wannan hadisin, ya ce anna Abdullah salla arba'an qala qila, ya ce lokacin da aka yi sai qila lahu, sai aka ce masa lokacin da aka gaya masa cewa yayi sallah raka'a huɗu, ya ce yanzu salla arba'an huɗu yayi. Faƙila lahu, sai aka ce masa, sai ya ce huɗu, to ni ba haka na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Abubakar da Umar suna yi ba. Faƙila lahu, sai aka ce masa ibta ala Usman, kana nufin kana zargin ko kuma kana nufin cewa abin da Usman yayi ba daidai ba ne, ko kuma abin da yayi ta maka nauyi ne? Yace summa sallaitu arba'an qala al khilafu sharrun. Yace to amma dai duk da haka sai yayi sallah din raka'a biyu bayan yayi raka'a huɗu bayan yayi inkarin. Yace al khilafu sharrun, saɓani sharri ne. Mahallu shahid shine yayi inkari, ya faɗi ga na manzon Allah, ga na Abubakar, ga na Umar, amma kuma Usman mene? Usman a lokacin fa shugaban ƙasa ne, amma kuma bai bari ba sai da ya magana akan wannan. Inkari ne wannan. Saboda haka ana inkari hasbal waqa'i, hasbal zuruf. Yayin da kaga cewa babu barna akan inkarin abin da kayi, musamman ma gwamnatin ƙasanku ta ba ku dama ku faɗi albarkacin bakinku, ta ba ku dama ku yi adawa. In babu adawa ma gishirin demokradiyyan ba sa jin ta kai inda ta kai. To me kamata ka yi? Ka yi inkarin, saboda akwai magabata har cikin sahabban manzo Allah wanda yi inkari a fili. Akwai wannan inkari na biyu kenan. Abdullahi bin Mas'ud ya yi inkari wa Usman bin Affan akan cewa dan me yasa yayi raka'a huɗu alhalin manzon Allah, Abubakar, Umar dukkaninsu raka'a nawa? Raka'a bibbiyu suka yi. Da cewa Usman ya wanke kansa, yake cewa ya ɗauki Madina a matsayin gida, haka zalika in ya zo Makka ma a matsayin gida take a wajensa, da haka shi yasa shi ya cika sallarsa. To kaga ishihadinsa ne wannan, amma dai sai da Abdullahi bin Mas'ud ya masa mene? Yayi inkari. Wannan kenan. Inkari na uku, inkaru Aliyin ala Usman bin Affan radiyallahu anhuma.
Aliyu radiyallahu an yayi inkari wa Usman bin Affan a gyan shi ma. Yayi inkari ma wane? Wa Usman. Marwan ibn al-Hakam ya rawaito hadisi ya ce shahidtu Usman wa Aliyan, ya ce na gani Usman da Aliyu, wa Usman da Aliyu na gani kuma na kuma wato ainihin an yi ne kusan a gabana. Wa Usman yanha anil mut'a, Usman yana hani akan auren mutu'a, wa ay yajma'a bainahuma ay al-hajj wal umra, yanha anit tamattu'i ne anil mut'ati, yana hani akan wato ainihin mene, akan wato ainihin hajjin tamattu'i. Wa an yajma'a bainahuma ay al-hajj wal umra, yana ganin a hada tsakanin hajji da umra, wa huwa al-qirani, shine ayi qirani. Wa huwa min al-mut'ati li anna fihi at-turafi bi tarki ahadi as-safar ahadi as-safaraini, domin yana ganin kuwa abin da yafi shine shi a fahimtar sa kaman a bar tamattu'i, hajjin tamattu'i kenan. Falamma ra'a aliyun, lokacin da Aliyu ya ga haka, ahalla bihima, sai ya tashi ya hada su guda biyu. Bihima ya ce labbaika bi umura wa hajja, ya ce labbaika umura da hajji. Aliyu yake yin inkari wa wane? Usman a wannan bagira. Yace ma kuntu li ada'a sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam li qawli ahadin. Ali ibn Abi Talib ya ce ban kasance zan iya barin sunnan manzon Allah da yayi tamattu'i yayi kirani ba, in zo in raba shi saboda maganan wani. Yana nufin wane? Usman bin Affan. Inkari ne wannan. Wannan hadisi na nan a cikin Bukhari, idan mutum ya duba zai gan shi. Yawa, saboda haka wannan inkari ne, inkari ne alaniyan. Ali ibn Abi Talib yake yin inkari mawa wa Usman bin Affan. To kun ce ba a yi kwata-kwata, ya aka yi Ali yayi wa Usman radiyallahu anhuma? Me yasa? Kuma yake faɗa masa ya ce ma kuntu li ada'a sunnatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin, ni ba zan iya barin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda maganan wani ba. Wannan fa karatu ne da muke bukatan mutum ya je ya yi bitansa, ya zauna ya karanta, ya samu malamai Ahlus sunna gangari ya garai garai wanda suka sha sunna suke da ikhlasi su koyar da kai, sai Allah ya fahimtar da kai, ya daura ka akan daidai da kuma gaskiya. Aka zo kana zage-zage kana kiran mutane da sunan khawarijawa ba, aka abin da baka da mene, baka da hujja akai kai ba. Wannan shine inkari na uku. Inkari na nawa kenan? Na uku ko? Na uku. Mu je inkari na huɗu. Inkaru Ibnu Abbas ala Ali radiyallahu anhuma. Inkarin da Abdullahi ibn Abbas yayi wa Aliyu radiyallahu anhuma. Dukkanin su manyan sahabbai ne. Abdullahi ibn Abbas, Ikrama ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas ya ce anna Aliyan harraka qauman irtaddu ala al-islam. Ali ibn Abi Talib ya zo ya wayi gari yana kona mutanen da suka yi ridda a cikin musulunci, yana kona su. Fa balaga zalika ibn Abbas radiyallahu anhu ma faqala, sai wannan labarin ya kaiwa Abdullah ibn Abbas. Faqala, sai ce law kuntu ana laqataltuhum bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace da a ce ni ne da na kashe su ne saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya janja addinin sa ku kashe shi. Walam akun li uharrikahum liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni bazan kona su ba saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi, la tu'adhibu bi azabillah, kada ku dinga yin azaba da abin da Allah yake azaba wa mutane da shi, shine na wuta. Fa balaga zalika aliyan, sai Aliyu labarin haka ya kai masa. Fa qala, ya ce sadaka Ibnu Abbasin, ya ce Ibnu Abbasin yayi gaskiya. Inkari ne Abdullahi ibn Abbas yayi mawa, yayi wa Ali ibn Abi Talib, kuma da yaji ya gaskata shi.
Wannan fa inkari ne. Inkari na nawa? Inkari na huɗu. Inkari na huɗu. Yawa. Ci gaba da irga su sai mun kai wa sab'atin iza raja'tum. Eh, sai mun kai wa sab'atun iza raja'tum. Yawa. Wannan inkari ne, shine inkari na nawa? Inkari na huɗu, inkarin Abdullahi ibn Abbas da yayi mawani wa Usman bin Affan. Inkari na biyar, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, inkarin sa wa Muawiyah bin Abi Sufyan. Abi Sa'id al-Khudri yayi inkari wa Muawiya bin Abi Sufyan akan abin da ya gani ba daidai ba wanda ya faru. Ka duba wannan hadisin, Iyad ibn Abdullah ya rawaito hadisi an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhuma kala ya ce kunna nukhriju id kana fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abi Sa'id al-Khudri ya ce mun kasance lokacin da manzon Allah yake rayi muna cire zakkan fidda kai, zakatul fitri, mukan cire zakkan fidda kai an kulli sagirin wa kabirin, akan dukkanin wani ƙarami da babba, hurrun ɗa ne au mamlukin ko bawa, sa'an min ta'amin, sa'i na abinci, au sa'an min aqitti, ko kuma sa'i na al'aqitti, au sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir, au sa'an min tamrin, ko kuma sa'i na mene, na dabino, au sa'an min zabibin, ko kuma sa'i na azzabib. Yace falam nazal nukhrijuhu hatta qadima alaina Muawiya ibn Abi Sufyan, ba mu gushe ba muna cire wannan har sai lokacin da wani Muawiya ibn Abi Sufyan ya bayyana a wajenmu, hajjan, lokacin ya je hajji, aw umratan aw mu'tamiran, ko kuma ya je yin aikin umra. Fa kallama an-nas ala al-minbar, yayi magana wa mutane akan minbari. Fa kana fina kallama bihi an-nas an qala, ya kasance yana nan a cikin Abi Sa'id al-Khudri yana nan, Muawiya ya zo yi wannan magana. Da haka da ya faɗa akan cewa akan minbari, inni ara anna muddaini min samara'i shami ta'jilu sa'an min tamrin. Yace Muawiya ya ce ni ina ganin muddi biyu wanda yake na samra a Sham yana daidai ne da wato ainihin sa'i na mene, na dabino guda ɗaya a nan. Fa akhadha an-nasu bi zalik, sai mutane suka ɗauki wannan fahimtar na Muawiya. Qala Abu Sa'id, to inkari ya zo. Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah, ya fito ya ce fa amma ana, ya ce amma ni, inkari, fala azalu ukhrijuhu, ya ce ni ban gushe ba ina cire shi, kama kuntu ukhrijuhu abadan, ya ce kamar yadda tun a da nake mene, nake cirewa har abada ma ishtu, tsawon rayuwana, ni ban ɗauki maganan wa ba, maganan Muawiya bai inkari wa Muawiya lokacin da shugaban ƙasa ya masa inkari, inkari ya masa yana matsayin shugaban ƙasa. Yawa, Abi Sa'id al-Khudri ya inkari mawa wa Muawiya bin Abi Sufyan. Kaji inkari nawa? Biyar. Sahabban manzon Allah, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Khalid bin Walid, Abi Sa'id al-Khudri, Muawiya bin Abi Sufyan, dukkaninsu sun yi an musu inkari, sun yi inkari wa shugaba. To sai mu ji, idan mizanin ka shine duk wanda ya inkari wa shugaba ka cire shi, ka ce ba kawarije ne, to ya za ka yi da wa'annan sahabban manzo Allah ne? Shi yasa muka ce ka daina zakalkalewa, ka faɗi iya fahimtar ka da zalika mablaguka min al-ilm, wannan iya abin da ka sani kenan akan ilimi. Saboda mene? Shi al-ilmu sahalun, al-ilmu baharun la sahila lahu. Yawa, ka bincika abin da zaka iya bincikawa ka sani. Akwai umurul aqdiyya wanda suke ijma'an ba a kauce musu. Asma'ullahi was sifat. Ba zan ce Allah na da hannu a yau, gobe in dawo in ce ba haka ba ne, ko kuma in yi ƙoƙarin kaifantawa a matsayin mene, ko ta'tilantawa ko tagyirantawa ko tabdilantawa da sunan mene, zan canja masa kama ba. Wannan bid'a ne, bai halatta ba, ijma'an haka yake wannan. Amma irin Wa'annan al'amura na wato ainihin annushu lil hukami ko inkarul hukami alaniyan aw sirran, wannan abu ne wanda ijtihadin sahabbai ne, wasu sun yadda da shi, wasu kuma ba su amince da hakan ba. Amma kaga ku korewa kuke gaba ɗaya, kun ce babu wanda ma ya ce yana da magabaci ku zage shi akan wannan. To ya za ku yi da wayannan? Ya za ku yi da wayannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda malamai suke faɗa shine duk wayannan sun yi inkari gwargwadon abin da suka hanga na mene, na mafsada da kuma maslaha. To constitution da ƙasar mu ta ba mu dama mu yi. Kaga mafsadan ya mene, ya kawo, tunda an riga an baka dama a hukumance ka yi, ba ma da sunan nasiha ba, kai ne da sunan adawa, in ji siyasa take cewa adawa, ba ma nasiha ba. To kai ka zo ka ce duk wanda ya ba kawarije ne, kuma ga sabon manzo Allah sun gabar nan su ma ba su yi shiru ba. Ita kuma siyasar ƙasar mu, shugabannin wanda kake so kar a musu khurujin, su sun ce ayi adawa ne, ba ma ayi nasiha ba. Adawa suka ce, ba nasiha ba. Tamala hayata liman tunadi, saboda son zuciya. Allah ya sa mu gane. Sahabi nawa muka yi? Sahabi biyar. To ga na shida. Inkaru wato ainihin Anas bin Malik ala fi'il al-Hajjaj. Anas bin Malik yayi inkari akan abin da Hajjaju ya aikata. Yawa, Hajjaju ya aikata. Hajjaj bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf, Anas bin Malik ya masa inkari akan wani al'amari wanda ya aikata shi. Akan wani al'amari wanda wato ainihin ya aikata. Saboda haka dole ne mu dinga duba dole ne mu dinga duba matsaya da abun da ya kamata wato ainihin mu yi shi a babin da ya dace kafin tukunna mu ce wato ainihin za mu tunkuɗa abu baki ɗaya. Yawa. So saboda haka wanda dai kai mu zuwa gaba shine abin da ya zo na inkarin da wato ainihin shi Anas bin Malik ya yi inkari wa Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi a fili a daidai lokacin da wato ainihin Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi shi ɗin shugaba ne kuma jagora ne. Ya tabbata Musa bin Anasin yana faɗa, ya ce khatab al-Hajjaj bin Yusuf annas, ya ce Hajjaj bin Yusuf ya zo ya yi huɗuba wa mutane. Bayan ya musu huɗuba, faƙala sai ya ce igsulu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa arjulakum, da kafofinku, wa aidiyakum, da kuma hannuwanku. Fagusilu zahirahuma wa batinahuma, in kun tashi wankewa ku wanke cikinsu da wajensu. Ya ce fa inna zalika aqrabu ila jannatikum, wannan shine abin da yafi kusa da Allah madaukakin sarki ya karɓi aikin ku ya sa ku aljanna. Faqala Anas, Anas sai ya ce sadaqallahu, ya ce Allah madaukakin sarki yayi gaskiya, wa kadhaba al-hajjaju, Hajjaju yayi ƙarya. Wamsahu, sai ya karanta wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn. Yawa, saboda haka shi ya karanta da wato ainihin da kisra, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn. Yani abun nufi ya karanta ta ne a mene? A kasra. To kaga kenan Hajjaj bin Yusuf a nan yana matsayin gwamna, A Kufa, amma ake masa inkari akan abin da yake kai. Saboda haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin barna su yi shiru. Kamar yadda ƙarƙashin wannan a na shida kenan muka kawo ko? To ga na bakwai. Eh, oke, ƙarƙashin wannan na shida din akwai inkari da Hassan al-Basri yayi wa wato ainihin Anas bin Malik akan abin da Hajjaj ya aikata. Hajjaj bin Yusuf ya tambayi wato ainihin Anas bin Malik, ya gaya masa akan cewa hadisin mutanen da suka zo garin Madina suka nemi cewa suna fama da cuta, manzo Allah sallallahu ya ba su dama su yi jinya. Da haka manzo Allah sallallahu ya sa aka ware musu wani waje a gefe, suna shan fitsarin raƙumi, suna amfani da nonuwan, suna ɗan kiwon abubuwan. Sai suka kashe makiyayin, suka kaɗa wato wa'annan dabbobi suka tafi da su, raƙuman nan. Manzo Allah ya sa aka bibiyi asar ɗinsu, gurbin su, aka kamo su. Da aka zo aka bar su a wulakance, har aka wayi gari cuta ta cinye ɗayan su, har suke siffanta kan cewa cikin hadisin wata riwaya take ishara kan cewa harshen su yana fitowa, ɗaya daga cikin su ya turbusa a ƙasa, harshen shi na jan ƙasa. Sai Hajjaji bin Yusuf yake faɗa wa Anas bin Malik, ya ce ka faɗa mun wani irin hukunci ka gani mai tsanani wanda manzon Allah yi. Shine ba shi labarin wannan. To bayan ya bashi labarin wannan, Anas bin Malik bayan ya ba da labari wa Hajjaj bin Yusuf akan wannan, Hassan al-Basri yayi masa inkari akan me yasa zai bashi labari akan haka, me yasa. To kaga wannan shine inkari wanda wato ainihin a daidai lokacin da shi Hassan al-Basri yana yin inkari wa wane? Wa shi wannan jagora, abin nufi gwamna kenan, Hajjaj bin Yusuf Sakafi, yana masa inkari da kuma me yasa shi kanshi ana sai bashi labarin ga abin da ya faru. To kaga wannan inkari ne shi ma yana ƙarƙashin na shida. Bari mu je na bakwai. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi inkari wa Marwan, shine cikon na bakwai. Nana Aisha ta yi inkari ita ma, wanda manzo Allah ya ce ku nemi ilimi a wajen wannan matan tawa, mace da Allah madaukakin sarki ya bata ilimin fikihu, ta fahimci addini. Kuma manzo Allah ya ce man yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. Fito ka gaya mana ita ma ka isa ka ce tana cikin makawarije ne? In ka faɗa ka zama kafiri. Wa azwajuhu ummahatuhum. To ta yi inkari ma Marwan bin al-Hakam, ta yi inkari kai ma Marwan, ta masa inkari. Me ya faru? Yusuf bin Mahak yana faɗa ya ce kana Marwan ala al-Hijaz ista'malahu Muawiya. Yace Marwan ya kasance yana jagorancin Hijaz, Muawiya yana amfani da shi wajen gudanar da Hijaz. Fa khataba, wata rana sai ya khutuba, fa ja'ala yazkur Yazid ibn Muawiya, sai yana ya gashi yana yaban Yazid ibn Muawiya dan Muawiya ibn Abi Sufyan, likai la yubaya'a lahu ba'da abihi, akan a masa mubaya'a bayan babansa ya rasu. Yana yaban wane? Yazid ibn Muawiya. Fa qala lahu Abdurrahman bin Bakar bin Abi Bakr, Abdurrahman kanin Nana Aisha ya masa inkari. Kala ya ce, sai ya ce masa shi an ya faɗa masa wani abu. Kala ya ce khuzuhu, sai ya faɗi wani abu. Shi Abdurrahman ya faɗi wani magana ya inkari. Khuzuhu, sai ya ce ku kama shi. Yawa. Fa dakhala baita Aisha, sai ya shiga ɗakin Nana Aisha. Falam yaqdiru, ba su samu daman kama shi bai, suka ƙyale shi. Fa qala Marwan, sai Marwan ya ce inna hadha allazi anzala Allah, wa'annan ne wa'anda Allah ya saukar a kansu, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata idanini, wa'anda suka faɗa wa iyayensu biyu tir da ku. Faqalat Aisha, Aisha sai ta faɗa ma Marwan, a lokacin yana gwamna, an wakilta shi, shine yake lura da Hijaz, kaga shugaba ne, gwamna ne. Faqalat Aisha, sai Aisha ta faɗa min wara'i hijab, tana bayan akwai shamaki tsakaninsu. Ta ce ma anzalallahu fina Ai fi bani Abi Bakr, tace Allah bai saukar da wani abu akan bani Abubakar ba, wa illa faqad, bai saukar da wani abu mummuna akan su ba. Wa illa faqad nazala fi sana'i ala abiha ayatun, bal ma ayoyi da yawa sun sauka wanda suke nuni akan ishara akan falalan babanta Nana Aisha kina cikin Alqur'ani mai girma. Haka kuma Allah ya saukar da uzuri akan ta. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Sai Allah madaukakin sarki a can ƙarshe ce ya'idukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya gama wanke ta. Saboda haka tace Allah ya saukar da aya na uzuri a kanmu. Saboda haka ya kamata ka san wannan. A Muhammad bin Zayyad ya ce lamma baya a Muawiya libnihi Yazid, lokacin da Muawiya ya riga ya rasu aka yi mubaya'a wa ɗansa Yazid. Qala Marwan, Marwan ya ce sunnatu Abi Bakrin wa Umar, wannan sunna ne na Abubakar da Umar, a lokacin yana gwamna a Hijaz. Faqala Abdurrahman bin Abi Bakrin, Abdurrahman bin Abi Bakar a lokacin sai ya ce la sunnatu Hiraqal wa Qaisara, wannan dai sunnan Hiraqal ne da Qaisara, Romawa da Farisawa, amma ba dai magana Abubakar da Umar ba. To a lokacin Marwan sai ransa ya ɓaci, kaga ya masa inkari ne alaniyan a gaban mutane. Saboda haka ya sa a kamo shi. Faƙala sai ya ce anzalallahu fika, ai akan ku Allah ya saukar, wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma al-aya. Qala fa balaga Aisha radiyallahu anha, sai labari ya kai wa Nana Aisha akan ya zarge su da wannan. Faqalat, sai Aisha ta ce kadaba, ta ce wallahi ƙarya yake yi. Gwamna a lokacin ta ce ƙarya yake yi, wallahi ma huwa bihi, ta ce wallahi ba akan wannan ayan ta sauka ba, walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce sai dai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la'ana aba Marwanin wa Marwan fi sulbihi, ya ce ta ce ai Allah ya tsine ma Marwan wa baban Marwan a lokacin Marwan yana cikin tsatsonsa, ba amma wato ainihin haife shi ba. Saboda haka yana cikin tsatsansa. Fa Marwanun qasasun, ta ce saboda haka shi ma Marwan shi ma yana cikin tsatso min la'anatillahi azza wa jalla, na wa'anda Allah madaukakin sarki ya tsine musu. Wa gairiha min al-asari dalla ala al-inkar al-alani fi ghaibati waliyyi al-amri wa duna ittila'in minhu. Ai waɗannan akwai su da yawa wayanda suka zo wanda ake inkari wa shugaba ko da ba a gabansa ba, yawa a masa inkari amma a fili a bainin jama'a, ba lalle sai na wajen ba. Akwai kuma wanda aka yi masa a wajen, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda ya faru tsakanin Muawiya da shi da Abi Sa'id al-Khudri. Saboda haka ya ƴan uwa, wa'annan su ne saba'a inkari guda bakwai wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa junansu. Sahabban manzon Allah sun yi inkari wa junansu. Bari mu sake maimaitawa. Mun samu inkarin wato ainihin Abdullahi Ibn Umar yayi inkari wa Khalid bin Walid a matsayinsa na komanda jagorarsa. Mun samu inkarin Abi Sa'id al-Khudri akan Muawiya, yayi inkari wa Muawiya. Mun samu inkarin Abdullahi ibn Mas'ud yayi wa Usman bin Affan. Mun samu inkarin Ali ibn Abi Talib yayi wa Usman bin Affan. Mun samu inkarin Abdullahi ibn Abbas yayi wa Ali ibn Abi Talib. Mun samu inkari da wato ainihin aka yi wa Anas bin Malik wanda Hassan al-Basri ya masa wannan. Sannan mun samu inkari na Abdullahi bin Abi Abdurrahman bin Abi Bakr yanda yi wa Marwan. Kazalika mun samu inkarin Nana Aisha ta yi ma Marwan. Ta yi ma Marwan. Saboda haka waɗannan su ne inkarori wanda aka yi su. Duk waɗannan sahabban manzon Allah da suka yi inkarin, ka isa ka fito ka ce khawarijawa ne? Hadda ciki akwai mahaifiyarka, wa azwajuhu ummahatuhum.
So ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Kar ka sake ka'ida mutarida, baka da cikakken ilimi da zai bakin ɗin komi. Yawa. Wannan mas'alar inkarul alami ala sultan ya'ati ne hasbal waqa'i wa zuruf ma al qudra, yana da alaka da iko, yana da alaka da iko. Idan kana da shi yana kanka, in baka da shi dama asalin nasihan ma fardu kifaya ce, wani na iya ɗauke mu wani. Wannan shine karatun da muke so dama 'yan zage-zage, rundunan 'yan zage-zage su gane, rundunan 'yan cin mutunci su gane, rundunan 'yan mai da malami ba a bakin kowa ba, ba a bakin komi ba, saboda ba shi da soja da 'yan sanda a hannunsa su gane. Amma shugaba mai soja mai 'yan sanda shi kuma a mutunta shi, a wato ainihin mene, a wato ainihin bankama shi, saboda ana jin tsoronsa ba ana jin tsoron Allah ba. Wannan kenan. To wannan shine karatun da muke bukatan dama a fahimce shi. Saboda haka a koma a je a bibiyi abubuwa na ilimi, yawa a yi tsayuwa tsayuwa na ilimi. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ku sani ga wani sako. Wannan al'amari na maganan za a yi inkari alaniyan ko sirran, akwai hadisai da suka yi ishara akan alani, akwai wanda suka yi ishara akan sirri. Lalle ya kamata mu sani wayannan abubuwan ijtihadatu sahaba, batu akan haninsa ba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ya ce idan aka daura muku shugaba ta fuskan demokuraɗiyya kuma sabi ishara 100%, yawa kar kuma sa nasiha akan mimbari, kar ku yi kaza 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 kaza. A'a, manzo Allah bai magana akan wannan ba. Ijtihadatu sahaba radiyallahu anhu fi hadhihi almas'ala, akan wannan mas'ala ijtihadin sahabbai kowa ya yi ijtihadin sa gwargwadon iko. Saboda haka hadisan da suka zo wanda suke magana akan kar a yi inkari, ba za a yi riko da su zalla a watsar da waɗanda aka ce kuma a mene a yi mene a yi nasiha wa shugaba ba, kuma sahabbai gashi sun aikata ba. To ya za ka yi? Hadisan lam ta'ati mutadaribatan, ba su zo suna dukan junansu ba a tsakani su hadisan. Bal ja'at mutawaffiqa fi jawaz al-inkar al-alami. Hadisan dukkanin suna ishara ne ma akan ya halatta ayi inkari na alami a fili, amma hasbal qudra. Wannan inkarin qad yusqitu ba'duhum wajib al-inkar al-alami, amma sai dai mu sani yana iya yiwa inkarin nan ya faɗi a kanmu, sawa'un akan shugaba ne ko ba akan shugaba ba. Idan mutum yana tsoron a halaka shi ko a kashe shi ko kuma a fitine shi, la li mujarradi haibatin nas duna al-khawf al-aza minhu, ba wai kawai dan saboda mutane sun masa haiba ba ya guji wannan. A kama sabaka, kamar yadda ya so. Abi Sa'id al-Khudri ya kasance a tare da wani mutumi, sai tambayi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce masa, wato ainihin Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, yaya kake gani in yi wato ainihin nasiha wa shugaba, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya tambayi Abdullahi ibn Abbas kenan, ya tambaye shi akan cewa in masa nasiha, ya ce eh, idan kana ganin in baka ji tsoron ya kashe ka ba, in dai kashe ka, ka bari kawai. Kamar yadda aka samu Usama radiyallahu anhu da yake magana yake cewa innakum latarawna anni ukallimuhu illa usmi'ukum, ya ce lalle ku kuna tsammanin cewa shugaba nan idan in masa nasiha dole sai na sanar da ku, sai na sanar da ku. Yace a'a, ba dole sai na masa nasiha a gaban mutane ba idan abin zai zo da mene, da mafsada. Da haka idan zai zo da mafsada sai in masa mene, sai in masa nasihan a gaban, sai in masa a bayan idanun mutane. Amma idan babu wani mafsada babu laifi, mutum sai a iya masa inkari a fili kuma babu wani matsala. Wannan kenan. Inkarin nan A fili ko a ɓoye, dukkaninsa abin da aka duba shine dar'ul mafsada. To mu a Najeriya wannan dar'ul mafsada ta riga ta kau, saboda constitution ɗin ƙasan ta ba mu dama mu yi, kuma 'yan siyasan sun yadda a musu adawa, ba ma nasiha ba. To za ka zo ka toshe mana wannan? Muna tafiya ƙarƙashin demokuraɗiyya a lalura, amma kuma ka hana mu faɗan albarkacin bakinmu, ka haɗa mu adawa shi kuma a ƙarƙashin lalura, amma kuma ka yarda da wancan a matsayin lalura. Tilka izan qismatun diza, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. In dai da ka haramta gaba ɗaya bai halatta a yi inkari ba, to ka haramta wancan demokaradiyyar ita ma gaba ɗayanta. Idan kuma za ka halatta wannan saboda lalura, to ka halatta mana wannan saboda lalura, don an ba mu dama a constitution, an ba mu dama, shugabannin sun yadda. To kuma sai yaya kenan? Wai sai yaya? Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan su ne jerin gwanon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi inkarul alani a fili, ba a ɓoye ba, a fili, a fili, a fili. Sun yi inkari a fili, sun yi inkari a fili. Yawa. Na'am. A ga wani magana mai kyau da malamai suke faɗa, suke cewa ya kamata mu sani anna umuman nususu shar'iyya, dukkanin hadisan da aka haɗo wanda suke magana annahiya anil munkar, wacce take nuni akan hani akan rashin ya kamata, tadullu ala mutlaqil inkari sirriyan, tana nuni ne akan inkari a ɓoye, kana au alaniyan ko a fili, la alal inkari mutlaq, ba tana magana ne akan inkari na sake ba. Liwurudi dawabit al muqayyada, saboda samun wasu dalilai wanda suke tabbatattu, wal mustakhlasa, wa'anda da su kawar da wancan, min al qawaid ash-shar'iyya al-amma, daga ka'ida ta shari'a bai ɗaya, anil maqasid wal hikam ash-shar'iyya, wacce ta zo da maqasid da kuma hukunce hukunce na shari'a. Saboda haka wayya tadullu bi mujmaliha, dukkanin wayannan nasosi wanda ake dogaro da su akan za a yi da wanda ake dogaro da su akan ba za su yi ba, duk ya kamata mu gane bi mujmaliha, a tattaranta, ala mashru'iyyatil inkari sirri wal alani, suna nuni akan ya halatta inkarul alani da kuma inkar gairu alani, asirri kenan, bi jami'i wujuhihima idza tawaffara shurutuhuma, idan sharadin su ya cika. Adamu inkarul alani yana zuwa ne yayin da kake jin tsoro. Idan babu tsoron, ka je kai. To constitution kasan ta baka ability ka fito ka faɗi bakinka, shikenan ya kawo, ka je kai. Yawa. Wantafa mani'uhuma, sannan hana su shi ma ya kawo, sawa'un bil mushafahati sirriya aw al wasa'il sirriya, ta hanyar da zaka isar ne na baki ne a sirri, ko kuma hanyar isarwa ta wato ainihin wasa'il as-sirriya al-ukhra, aw kanat alaniyatan bil mushafaha, ko kuma zaka isar ne, wato ainihin zaka isar ne da bakinka a bayyane, ko kuma ta hanyar isarwa a bayyane, amma kuma ta hanyar muwasala ko ta hanyar kira ko ta hanyar mimbarinka, amma ta fuskan da ya dace. To duka idan ka duba ƙarinan guda ɗaya ce, shine adamu wujudil mafsada. Wannan ita ce fahimtar Usaimin. Kuma idan ka duba fasalin da na yi yana kasan wannan karatun, shine Usaimin ya gwada jawazul inkari alani, amma idan ya zamana an samu kawuwar mafsada, an samu ɗoruwan sharri, to constitution ɗin ƙasar ta ba mu mene dama mu yi. Kuma dama muna ƙarƙashin constitution ɗin ne a matsayin lalura. To wani lalura ita ta ba mu dama mu faɗi albarkacin bakinmu. Su ba ma nasiha suka ce a musu ba, adawa suka ce a musu. Shine gishirin tafiyar demokradiyyar su. To mu ba adawa za mu yi ba, za mu yi mutum nasiha ne, ko da zafi ko da sanyi, amma mu guji cin mutuncinsa.
Domin ko a dokar ƙasan ka ci mutuncinsa, yana da damar mene yayi ƙaranka. Wannan karatun ne muke so tawagen 'yan ashariya ya gane. Abu Aman, shugaban 'yan ashariya, ya gane wannan, ya fahimta. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Zan ba da dama wa 'yan uwa insha Allah ta'ala. Bari mu buɗe waya na kira. Za mu ba da dama a yi kiran waya insha Allah ta'ala. Namban da za a kira a kai shine namba mai 070, wato 3988 3317, WhatsApp call kenan insha Allah ta'ala. So da wannan dai sa saboda haka wannan zai sa mu gani insha Allah ta'ala mun isa kan abin da muke so mu kaiwa. Mun yi saba'a iza rajatu. Idan aka matsa za mu kai tilka asharatun kamila. Yawa, a tsaya a cire son zuciya, a isar wa mutane asalin ilimin ga al'umma, cewa akwai masu fahimtar cewa za a yi kuma sabon manzon Allah ne. Amma ka fito ka ce babu, duk wanda ya ma yi ba khawarije ne ko kuma mu'tazila ne shi, to wannan kuma son zuciya ne, son zuciya ne wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai waɗanda suka yi a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi, kuma gashi mun kawo maka su. Yawa, mun kawo maka su. Sai ka zo ka kawo mana waɗanda malaman da suka kawo suka ce kuma duk wanda ya ba khawarije ne shi. Ka kawo ƙalubale, ka kawo duk wanda ya inkari wa shugaba, inkari ya masa ta hanyar nasiha ya gyara, amma yake masa inkari akan mimbari, aka ce ba khawarije ne shi, ka kawo malaman da suka kawo haka cikin magabata suka kira shi da suna ba khawarije. Yawa, ba kwana ba, asali kawai an faɗi sunansa ba khawarije ne shi, yayi inkari, yayi nasiha wa shugaba, saboda haka ya zamo ba khawarije. Ka kawo mana malami cikin magabata wanda ya faɗa haka, ko cikin Imamu Malik, ko Imamu Abu Hanifa, ko Imamu Ahmad bin Hanbal, ko Imamu Rahawai, ko kuma Imamu Barbahari da ya faɗa haka, ya ce in dai kai inkarin sunanka ba khawarije, kawai saboda kana da wannan fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Afuwan, ga wani ya shigo. Na na'am. So insha Allah ta'ala, ɗan uwa, a nan za mu dakata, za mu ba da dama wa 'yan uwa su yi tsokaci na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na kwana biyun nan dai da yake ana fama da matsalar network ne kwana biyu. Allah maɗaukakin sarki ya daidaita mana al'amuran da suke faruwa wannan ƙasa tamu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa iya wahalan mu kenan. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da jarrabawa da ake ciki. Allah ya kawo mana sassauci na tsadar rayuwa da tsadan abinci da kunci na rayuwa da halin ko ni iyasu da ake ƙoƙarin sanya ƙasar tamu a ciki. Allah ka kawo mana sassauci. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa tausayi da tausasawa a cikin zukatan wa'annan shugabanni namu. Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryewa ba ne, Allah ya isar mana da sharrin su, ya mana canji na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da su halin da ƙasar take ciki da kuma halin da al'umman suke ciki, su kawo su yi su dawo su yi abin da ya kamata da abin da ya dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Iyasu da ake ƙoƙarin sanya ƙasar tamu a cikin, Allah ka kawo mana sassauci.
Na'am.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa Tausayi.
A wake ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muhammad bin Muhammad yake magana.
Allah shi
Ok, a barka Sheikh, ina gajiya?
Lafiya da kwana biyu.
Shine ai, ya aiki, ya Suleja?
Alhamdulillah. Na yi in shigo tun wancan program din, to amma network din ya iya.
Na'am. Sai yau. Na muna sauraron ka.
Na'am. Ka dai gaskiya mu abin da muke yake ba ma mamaki da dariya shine.
Na'am.
Wai mutane ƙoƙarin zalunci ne a wajen ku dinga ƙoƙarin kwatanta wai wayannan shugabannin musulunci da wayannan tantiran.
To mu malam, na'am, almuhim dai da shugabanni, saboda kalmar ne malam ko tana yin zafi.
Tantirai kenan, ɗan iska, karnukan Yahudawa.
A'a, wannan kalmar ta yi zafi malam. Ba su dai a matsayin shugabanni.
A'a, to ai da ba mu ka sa ba ma faɗa da kowa. To da mu in ka ɗauki shugabanni ma kaga ba ma shugabanni ba ne a wajen ba ta mu za mu rikici da mutum.
Eh, to ai ka san dama akwai kasim muftarak tsakaninmu da ku. Ku ba ku ɗauke su a matsayin shugabanni ba.
Ai ba zai yi ba ne.
Ya to mu mun ɗauke su a matsayin shugabanni a babin lalura.
A shugabanni irin su sahabbai, irin su khulafa kuke nufi ko
A'a, ai ba mu da bambancin fahimta akan wannan, cewa ba mu tare da su, ba mu ɗauke su a matsayin khulafa ba dama. Amma jagororinmu ne a babin lalura.
A'a.
Mu haka muka ɗauke su.
Shi wancan wayancin da suke iyo, wancan da suke yan madakila ya kira su kowaye ko?
Na'am.
Wallahi abin da yake so ga musu kenan, wallahi da a ce za a samu Muhammad bin Salman yanzu a Saudiya ya kwatanta wani abu guda ɗaya da wayannan tsinan da suke na Najeriya.
Na'am.
Na rantse da Allah shi ma ba zai kwana ba a wajen.
Na'am.
Saboda haka sun kasa ganewa ne. Yanzu a samu Muhammad bin Salman ko ya ma sanda sujada a Maka, ya kake gani zai faru?
Gaskiya ne.
A sun kasa ganewa, bai taɓa yiwuwa ba. Bai taɓa yiwuwa ba. Wayannan shi yasa wallahi idan arewa da su da ci gaba, dole malaman fa su kalale fa. Idan ku halatta mutanen demokradiyyar, to dole ku bar su demokradiyyar da kyau su more ta.
Na'am.
Amma wannan zalunci ne, ku ce mutane su demokradiyya lalura, amma ko lokacin da su nemi haƙƙin su ku ce kuma haramun. Wannan karatu ne wannan.
Eh, to ai ka san idan lalura ta shigo malam, akwai abubuwan da akan duba janibul masalih da janibul mafasid ɗinsa. Da yake ku ba kuma ɗauke shi a matsayin za a iya yi ba, shi yasa kaga masala ko ba za ku iya fahimtarsa ba. Amma mu mukan duba, kaga addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Dole za mu duba mu gani wasu abubuwa za su iya fito da barnan da za ta yi nasu da kuma wacce barnan da za ta tsaya a tsaka tsakiya.
Ai kaga mun huta ai.
Yawa.
Hankalin mu a kwance.
To gaskiya mu dama ai mun gaya maka, muka ce mu wannan fahimtar kun ba mu tare da ita.
To ai shi muke ga mutane kuma dole ku bayan arewa fa su demokradiyyar nan inda kun ce su, dan wallahi ba ku ba demokradiyya suke ba, kuna sa su a cikin wahala da bala'i da masifa. Ka je ka duba da ake
An ba su ai su masalan yanzu inkarul alani ala sultan, mutum zai fito su abin da constitution abin da ta tabbatar shine ayi adawa a fili malam. Ita adawa take magana, ba ma nasiha ba. To kaga tunda an samu adawa, min babi aula kuma idan na fito ba adawa zan yi ba, nasiha zan yi. Kaga ai falillahi alhamdu. Tamam, abin da muke faɗa shine a ce na yadda zan zauna ƙarƙashin shugaban alalura, kuma ka ce adawan idan ta taso ko nasihan kuma ba a bani dama wannan in yi ba, alhalin mun samu sahabbai a baya. Yau sai da na karanta sahabbai mutum bakwai waɗanda suka yi inkarul alani, mutum ya fito kuma ya ce mana shi ba haka ba, kuma ya ce wai ijma'i ne, babu wani salaf wanda yake da shi magabaci akan haka. Shine muka ce wannan kuma ba za mu yadda da wannan ba, hatta lauka da mankan ko ya mutum ya kai.
Malam Jamilu abokina, kuna ta baka ku wahala ko za ku ta wawar kanku ne.
Ba maganar warwara a ciki.
Shugabannin ba ne. Kaga yanzu ba zan ma zuwa da mutumin da yake mun kiyasin tsakanin wai sultan, wai shugabanni wa'yancan da wani ce zai haɗa mun su ba.
Na'am.
Ni ba zan ma zauna shi saurare shi ba ma. Kwata kwata ban zauna shi saurare shi ba. Demokradiyyar nan ta ce kowa ya nemi hakkinsa, to ku bari ni da su nemi hakkinsu. Ku dinga kawo hadisai da suke magana akan musulmai Da ake magana kan shugaban musulmi, kuna ɗaura kan wannan mutanen banzan. Ku daina ba mutane wahala. In ba ku za ku tara tanakudin kanku ne. Dole in ka ce a demokradiya, to ka bari a yi abin da demokradiya ta kunsa. Ku daina cewa mutane su yi wannan, kasu yi wannan. Demokradiya ta kunsa mutane su nemi haƙƙinsu, su fito su yi zanga-zanga, su mace shugaban ya sauka. Ku bar su su yi. Idan ba za ku iya bar su yi ba, to ku hana su yin demokradiyya tun farko a huta.
A'a, ai mun ba su dama, kamar yadda na faɗa maka, ai an ba su dama. An ba su dama, amma damar za mu duba janibul masalih da janibul mafasid na abu.
To ai ba su ba ba su hadisai ne. Ku daina ɗauko hadisai da wani ayoyi kuna haɗa ma wanda shugabannin wannan 'yan demokradiyyar, ku ce da su ake yi. Ba da su ake yi ba. Ku bar mutane ya zama 'yan Najeriya in malamai su magana demokradiyya tuka kun halatta, ku ɗauko constitution kawai, kowane malami ya je ya koya kawai, in an zo a ta buga da ita. Amma wancan ba su da haɗin Qur'ani, ba su da haɗin hadisi, ba ruwan musulunci da su.
Na. To, mun ji fahimtar ka wani a taƙaice.
Ku daina ba ai yanzu alhamdulillah mun ba jin daɗi abin yana mana takaici, amma dai muna jin daɗi. Yanzu kowane malami suka ya ce demokradiyya ta ba dama kaza, abin takaici na ce malamin addini ya kuma kafa hujja demokradiyya. To amma kun fara gane asalin demokradiyyan kenan. Sai haka idan za a yi ta, a yi ta kawai, idan ba za a yi ta ba, kar a yi ta.
To,
Kuma shi wanda kaɗai zai iya sa 'yan arewa samu ci gaba. Wallahi tallahi ba zan ɓoye maka ba, duk wannan bala'in da 'yan arewa suke ciki, wallahi wa'annan malaman ne suka sa su a ciki. Da za ku zo ku ce mutane zo su yi abu lalura, kuma wajen ana kashe mutane, ana hana su abinci, yanzu za su to su yi maki su ko ku ce bai halatta ba. Wani karatu kuke so kuma jama'a ne? Wani karatu kuke so kuma jama'a?
Na.
In za demokradiyan, a yi demokradiyya 100%, a babu laluran, a yi bisa ɗari, 100%, mutane su samu mafita. In ko ba za a demokradiyan, malaman su tsara jikinsu su koma su da mutane a yi karatu. Allah ba lokacin za a buge wannan matsiyatan, shikenan karatu. Amma mu da mu ce zuwa mana wai yana so yana
Mun fi so a dinga musu, kana ji ba malam, a dinga musu addu'an alkhairi, gyaruwarsu ita ce
Su ne za mu addu'a alkhairi.
Tunda musulmai ne, muna tare da su.
Su waye musulman? Mutum ma sanda sujada, mutum ya zo ya yi tsafe-tsafe, waye musulmin? Wani musulunci ake magana? Mun ɗauke su musulmai shugabanni, za mu zo muna ihu da su ne? Wallahi wannan mutane in musulmai, to babu kafiri a duniya.
A'a, yanzu malam, tsaya tukunna. A fahimtan ka, waɗannan waɗanda suke jagoranci
Su ake magana ai.
Kaman shi yawa yanzu, kaman irin su wanda muke da su a reps, shugaban ƙasa da muke da shi ai musulmi ne. Wayanda suke sanar musulmanmu na arewa, ya kake kallon su a matsayin fahimtar ka kai?
Mai gida, ya ba da za a ga mutum yana bauta wa sanda ya mata sujada, ya zo ya faɗa da addini, abin da yake kace da shi musulmi, da wani musulunci ake ke na da shi musulmi ya zama mishi mu'amala irin shugabannin musulunci ne ai. Ko kanku ku da ba shugabannin musulunci ba ne, to me da
Ba shugabannin musulunci ba ne, amma samun kansu a House of Reps, samun kansu House of Senate, wannan zai cire su a musulunci ƙarƙashin abin da suka samu kansu a kai suna yi a ƙarƙashin lalura? Laluran da ka samu kanka a ciki wanda baka da iko, baka da dama, za ta yi fita da kai a addini?
Wasa da hankalin mu. Da Allah, lalura ne ake da ita, mutum ya je sai tike da kuɗin sa ya kashe mutane da ita, ya sha jinin jariri, ya je ya kaza ya kaza, duk a babu lalura. Ha ba dan Allah kuke ba da wannan karatu ne da.
A'a, da malam, shi wannan abin da kake faɗa ai ba wai ba demokradiyyar ta koya masa wannan ba. Wani halayya ne wanda yake da daban wanda ya ɗauko ta. Akwai ta a cikin demokradiyya da aka ɗauko ta, za a nuna littafin da aka ce ai haka.
Demokradiya ne bata ba daman kai tsafe tsafe kai abin da za ka yi kama kai wajen ba.
A to, da ta baka dama ai, amma musulunci bai hana ka ba.
To wanne ya kamata ya kaga sai kai yayi gaba ki ɗaya kenan, duka musulunci ta hana shi.
A'a, nan zai bari ya samu dama. Ai abin da muke faɗa ma ai malam, abin da inda muka samu bambanci da kai shine mu muka ce maka a sahabban da suka zauna lokacin da ake Madina, manzo Allah sallama lokacin da suka yi umarni akan a ba su dama su fito, me Allah ya ce musu? Kufu aydiyakum wa aqimus salat. Amma daga baya da suka zo su suka samu dama, Allah madaukakin sarki da kansa ya musu izini, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. To yanzu halin da muke ciki, halin da muke ciki, afuwan shi.
Mai gida, Malam Jamilu, Ka ce lalura ce, muka ce lalura ce zai kai mutum sai yayi tsafi, ya sai tike da kuɗin shi, ya kashe wani, ya kashe wani wajen.
Ai mun yi ittifaki. Kana ji shek, mun yi ittifaki da kai. Yanzu babu wata littafi da mutum zai kawo shi na constitution da ta ce masa ya je ya yi tsafi, amma ta ba shi dama ya yi rayuwarsa, yana da right to life, amma bata ce masa ya je ya yi tsafi ba. Shi da ya sayi tsafin, akwai wanda bai ma san demokradiyyar ba, amma na tsafinsa.
To shi wanda ya tsafi, me hukuncin sa?
Ba Wanda ya yi tsafi, ko da demokradiyya ko babu demokradiyya, kafiri ne.
To shi kenan.
Amma baka da daman da kawai itlaki na abin da kake kallo ko kake ji ka yi masa itlaƙin takfirul mu'ayyan kai tsaye, sai idan ka gan shi da tsafin.
A cewa
Wanda ka gani na tsafin kai tsaye, shi kake da na maka masa itlaƙin kafirci.
Ya fa cewa muka yi duk wanda ya yi tsafi, ba mu ce wani kaza ba, mu kira suna wani mun kawo ba, mun ce duk wanda ya yi tsafi ba, duk wanda ya
Yawa, to wannan kuma ko da demokradiyya ko babu demokradiyya, malam, duk wanda ya tsafi kafiri ne.
Yawwa, to wanda yake magana kenan.
To kenan ashe kaga kenan ashe ba magana demokradiyya muke ba, ita wani abu ne a lahida, malam.
Muna ga maka hanyar shiga demokradiyyar ne, ya ba mu ce maka wani abu ba.
A to hanyar shiga demokradiyya ai bata maka umarni da ka je kai tsafi ba. In ka je kai tsafi, akwai wanda suka shiga demokradiyya ba sa tsafi.
Ka kashe kuɗi a lalura, a kashe mutane a lalura ko ce, amma zai sai tiket. Yanzu za su sai tiket miliyan 100 na shugaban kasa, a lalura kenan. Ba ya sa masa tiket in lalura da gaske bai sa musulmai ba sa da kuɗin ya je ya siya ba, an kai masa ya je ya shiga. Saboda haka magana lalura da kuke faɗa, mutane suna neman kujera da kansu, su kisa da kansu, su mugayen ayyuka da kansu, da samu wannan mukamin su je su zalunci ko
Yanzu kana ji yawa malam, saboda akwai mutane da suke so za su shigo, wani sako na ƙarshe kawai kake so ka isar? Mu mun san matsayin mu yanzu, matsayin da muke da shi tsakanin mu da kai, amma abin da nake so ka fahimta, wayannan jagororin wanda suke House of Reps, House of Senate, da suke ashhadu an la ilaha illallah, muke sallan azhar da su da la'asar da su, yaya kake kallon su kai a mahanganka?
A ni duk wanda zai masa da sujjada ko wane ne, ba abin da ya dani da shi. Mu ni a wajen shugabannin yan demokradiyyar nan ba ko mutuwa suka ba zan nuna musu istighfari ba, abin da ya dani su, ba na ɗaukan su a matsayin musulmai.
A to a fahimtar ka kenan, mu kuma muna ganin bayi halatta ka cire mutum, ai akwai da takfir.
Ina Dalilai, ina da dalilai, kama kana da dalilan.
Akwai dawabidut takfir malam, akwai dawabidut takfir kafin ka kafurta mutum.
Ba mu kama sunan wane ba, cewa muka yi wanda ya maka kaza ya kaza ya kaza ba. Ka daina kai wani ka'ida ce daban.
To wannan fahimtar ka ce.
Da gaskiya ai yanzu kaga ni da kai yanzu mun samu ittifaki akan abu guda biyu ina gani. Na farko, ka da wayannan ba su ban shugabannin musuluncin da ake magana.
Amma ai ba ce maka shugabannin musulunci ba ne ba. Wannan fahimtar ina tsammanin ko yan madakhila ba su ce shugabannin musulunci ba ne su.
A'a, yan madakila su ce shugabannin musulunci tun ga su ce ba za musu kuruji ba, ba za musu inkari ba.
A'a, cewa sun ce ba za musu khuruji ba, ai ba su tabbatar da su shugabannin musulunci ba ne ba, sai sun yi ta'ayini.
Nusus na musulunci suke daura a kansu.
In na daura maka nususu shar'iyya, ai bai inda za a yi maka ta'ayinin abun malam, dole sai da dalili tukunna.
Kai yanzu ba dan madakila ba ne, su da su su magana. Su sun ɗauke shugabanni da musulunci kamar da Abubakar da Umar suke.
Na san wasu daga cikin su suna jin ka kuma insha Allah ta'ala za su
Yawwa, sai ku mana bayani, sun ɗauke su ma shugabanni na musulunci.
Abin da ya shafi fahimta na madakhila, ko ni ba dan madakhila ba ne, amma na san abin da ya shafi al-aqaid al-mu'asira, kuma ina da masaniya akan su, kuma na zauna da su, na yi rayuwa tare da wasunsu tun ina jami'a. To saboda haka kaga ina da daman yi magana akai. Almuhim malam.
Za su magana, su za su magana sai su gaya mana.
La ba'as, khairan malam, fa shukran lakum.
Aka ga yanzu mun huta, ba ka ɗauke su shugaban musulunci ba, ba ɗauke shugaban musulunci ba. Mun kai da za mu musu inkari.
Amma ni ban yarda cewa abin da suke yi da aka kafurta su ba, kuma bana kallon su a matsayin kafirai.
Ni ai da aka je ko na ce musu kafirai ko in ce musu kafirai, ba abin da zan iya musu. Ni da mu ɗauke shugabanni ba, ba ruwana su ne.
To ni fahimtar da nake da ita shine dole a haka za a ɗauke su a matsayin musulmai, kuma in na samu wani yaro su a cikin su zan masa sallah. Amma wannan fahimtar taka wanda yake ƙarƙashin irin wannan aka masa wannan fahimtar, kana da magabaci akan haka malam?
Cewa me? Cewa wanda ya ma sanda sujjada musulmi ne ko kuma me?
A'a, cikin shugabanni, ba wanda ya wa sanda sujjada ba, cikin waɗannan cewa ba za ka faɗi magana mai kyau ba, kana da magabaci cikin ko su Usaimin ko su Bin Baz na kusa wanda suka tarar da demokradiyya suka yi bayani akan ta?
Kan mu buɗe wani babi tsakanin da Allah. Kawai dai mu tafi a wajen da muka yi abin nan, kai da cewa wayannan mutane ba su ban shugabannin musulunci, mu ma tafiyan mu kenan. Shikenan, karatu ya kare.
Amma yadda kake kallon su ba haka muke kallon su ba mu.
Ba almuhim da baka ɗauke shugabannin musulunci ba, ba ɗauke shugabannin musulunci ba, karatu ya kare.
Amma yadda kake kallon su, mu in sun mutu za mu musu sallah. Kuma in wani bai da lafiya za mu je mu gaishe shi. In mun ji wani ya mutu a cikin su za mu masa addu'a na ƙwarai. Amma dai kukansa da abubuwansa yana ga Allah, sai dai idan kufurin bagwa ya bayyana tsakaninmu da shi.
Malam Jamilu.
Na'am.
Ni dai ina saɓani da kai akan matsala ɗaya, ban ɗauka ta sa ta akai mi ta faɗa da waye da a'a.
Na'am.
Ni ban da wannan. Ni a wajena ba musulmai ba, in suka mutu ma ba zan nema musu gafara ba. Karatu na ya kare, kai ka nema musu gafara, magana ya kare. Amma dai tun ka mai da ba shugaban musulunci ba ne, shikenan.
Ni ko kiran da nake malaman arewa shine su ji tsoron Allah, suke mutane mara. Idan kuka ce ai demokradiyya, to ku ba mutane dama su yi makin su a demokradiyya.
Shine nake faɗa, malam, afwan.
A bar demokradiyya shikenan.
Afwan malam, kana ji? Shine nake faɗa kan cewa wannan fikiran taka, kana da magabaci akan haka a nan kurkusa wanda kai tsaye ke da irin wannan fahimtar naka cikin su Bin Baz ko Usaimin ko Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ko Sheikh Abbad, cikin rayayyu wannan makusanta wanda suke da fahimta irin naka, wanda sun tarar da demokradiyya?
A cewa me cewa wai
A cewa dai yanzu duk wanda yake bin demokradiyya, idan ya mutu kai ba za ka masa sallah ba.
A'a, ba gane katin ba fa. Kun gani, kullum akwai ɗalibai da suke ta mun damuwa irin wannan. Wani ma wai har rubuta littafi yana mun raddi, kawai ne dariya. To mutane ba ku gane ba ne. Abu matsala guda uku ne. Na farko shugabannin, na biyu alƙalansu, na uku kuma wanda suke demokradiyya. Mutane uku ne. To ni kowane na tattauna akan matsayinsa, ni na gana akan shugaban demokradiyya ne. Duk wanda ya je ma sanda sujjada, ya je wannan demokradiyya da kuɗinsa da jininsa da dukiyarsa da komai, wannan a wajena ba musulmi ba ne, kuma ya mutu har ga Allah ba zan yi masa gafara ba.
To mu a wajen mu gaskiya muna kallon su a matsayin musulmai, kuma wanda ya mutu a cikin su za mu masa addu'a, za mu kuma nema masa gafara. Amma muna bin ka bashin ka nemo mana magabaci akan haka, ko kuma cikin malamanmu na nan cikin gida akwai wani wanda ka yarda da imaninsa wanda yake da irin wannan cikin malamanmu na nan gida, kamar wanda ake kyautata musu zato, kamar ka ɗauka irin su Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, yana raye, shin yana da irin wannan fahimtar?
Kakka damu, ni yanzu wannan karatun ga zan ba duk ɗaliban Najeriya dama su zo mu tattauna. Bari lokaci yana zuwa ai, muna jira sai 2027 ne ai.
To Allah madaukakin sarki, a in ka shirya ba tattaunawa kan wannan aya fili yake, mu ma za mu iya sanya lokaci malam a tattauna na wannan dan al'umma su fahimta.
Matsala ai dan ka saba min ko na saba maka, wannan ba shi ba ne almuhim. Almuhim dai ni dai abin da muke faɗa, wannan ba shugaban musulunci ba ne. To kuma abu yan arewa su demokradiyyar ta gaske.
Labas, mun samu abin da muke nema malam, labas insha Allah ta'ala. Bari Kira.
A tashi lafiya. To a tashi lafiya.
Khairan insha Allah. Ya. To Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Ya jama'a, ku dan yi haƙuri, an shiga wani maudu'i na daban saboda shigowan Malam Muhammad bin Muhammad da wata kadiya wacce take ta daban, kusan tana da alaka da wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu dai fahimtar mu shine muna kallon kowane musulmi wanda yake ƙarƙashin tafiyan demokradiyya yana tafiya ƙarƙashin ta ne a babin lalura. Idan dama ta samu zai ajiye ta, inda za a zo da tsari na mulkin musulunci zai iya karbanta. Amma wannan ba zai sa a kalle shi a matsayin kafiri ba, ko a kalle shi a matsayin in yayi imani da ita kan shi ba musulmi ba ne har a ce ba za a masa sallah ba. Wannan fahimta ce wacce ta shafi fahimta kawai da kayi, wanda babu magabaci a kanta. In kuma akwai, muna jira a bijiro mana da magabacin nan, a kawo mana shi cikin magabata na kurkusa kamar yadda na faɗa. In kuma akwai cikin magabatan da zai gabata ma a kawo wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai wani bawan Allah da ya ta ƙoƙarin shigowa bai same mu ba, afuwan. Na'am. Na'am. So ina ga network ɗin nan sai a hankali. Namban kira shine 070 3988 3317. Wannan shine namban da muke kira, da ake kira da shi a yanzu. Yani network din ne da'il jiddan, shabaka din da'ila bi ma'anar kalima. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To ya yan uwa, kun ji tattaunawan da muka yi Dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi inkari wa shugabanni, har kuma zuwa na'am, network ɗin sai a hankali ya ƙi daidaita fa. Na'am. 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 Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Network ɗin ne, shabaka ɗin da ila jiddan gaskiya. Yawa, to ga wani ya shigo. Afuwan ya jama'a. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am. So gaskiya idan kiran WhatsApp yaƙi, sai dai a kira ta ainihin normal call, saboda kiran WhatsApp ɗin yana kan ba da problem. So za a iya kira ta normal call na ga insha Allah ta'ala, tunda wancan ɗin yaƙi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Na masu son kira za su iya kira ta normal call, da wannan kira na WhatsApp yaƙi. Kiran WhatsApp ɗin yaƙi ya daidaita yadda ya dace. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan network na WhatsApp ɗin nan yaƙi tafiya. Ina ga za a iya kira direct call kawai insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. So ya jama'a, akwai masail waɗanda suke da alaƙa almuta'alliqa bil umur addiniya al-mu'asira, wanda suke da alaƙa da hidima na addini na zamani, wanda magabata na ƙwarai a daidai wannan lokacin irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin suka yi magana a kansu, irin su Sheikh Ali bin Baz, su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, su Sheikh Abbad da sauransu. Umur dai wadda suke fatawa dai, fatoyi ne mu'asira, su Sheikh Imam Nasiruddin Albani da makamantansu. Aka dubi al'amura na addini da yanayin yadda al'umma wato suke riko da wannan al'amarin a matsayin ya abin ya cin musu. Shin sun riƙe shi ne a matsayin addini ko kuma sun riƙe shi ne a matsayin ba su da yadda za su yi? To yannan al'amuran kai tsaye ba a cire mutum a addini a kansu, a cire mutum a addini a kansu kwata-kwata. So sai dai ka tsaya akan fahimtar ka idan har kana ganin kana da wata fahimta na daban. Ya, amma ba za ka zo haka kawai ka cire mutum a cikin addini ba babu dalili wanda yake mai ƙarfi ko kuma ka yi ta'ayyininsa ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To yan uwa, idan kiran nan ya gagara, ina ga insha Allah ta'ala kamata mu dakata haka, sai kuma idan an sake samun wata matsaya wacce take ta daban, insha Allah ta'ala sai mu fito mu yi bayani. Muna jira bisa ƙalubale da muka tura, mu gani shin wa'annan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi inkari alaniyan, akwai wanda ya isa ya fito ya ce musu ko kuma ya kamanta su da sunan khawarij? Akwai? Yawa, akwai wanda ya isa? Idan da wanda ya isa ya fito ya siffanta su da khawarijanci, bismillah, ga shiga hanya. To idan kuwa har an yadda akwai wa'annan da dalilai ingantattu, to abin da ya kamata shine a ji tsoron Allah, a daina kuɗin goro wa fahimtar, a daina zagin wa'anda suke da wata fahimtar ta daban wanda akwai sahabbai a kai ana kiransu da suna khawarij. A daina wannan. Yawa, idan ba haka ba kuwa, to wannan ita ce mun kaiwa muntahal ghaya wajen ƙin gaskiya da kuma bibiyan san zuciya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa, ku yi haƙuri, network ɗin nan gaba ɗaya na kiran yaƙi abin ya gagara, kiran yaƙi ya daidaita mana yadda ya dace. Na ga sai dai a yi haƙuri, mu a haƙura haka tun da abin yaƙi. Kwana biyu na ga abin nan rigiman network na MTN ɗin nan, network ɗin ya ƙi daidaita yadda ya dace. To sai dai Allah madaukakin sarki ya datar da mu kawai kuma ya ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Allah ya samu dace. Na'am. Ke ga wani wanda zai shigo. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Haka insha Allah ta'ala sai mu yi haƙuri sai gobe ko jibi, idan da dai hasbal waqa'i insha Allah ta'ala, gurgudan yadda muka samu dama in Allah yadda. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, sai gobe ko kuma sai wani lokaci insha Allah ta'ala.